Yau duk yaran, galibi yaran da zaka je ka ga yau sun lalace, daga wanda ba shi da uba, ubansa ya mutu, sai wanda uwarsa da ubansa suka bar duniya, ya rasa masu taimakon rayuwarsa, ya koma ya lalace ya zama ɗan daba. Mutane ne a unguwa, maƙwabcinsu zai kwanta ya mutu ya bar marayu. Marayun nan da zai bari, sai kaga duk mutanen nan wanda in ka lissafa gidajen da wannan makwabcin yake na musulmi, za ka irga gidaje 30 ko sama da haka. Amma za ga yaron na haka za a bar shi, ba zai je makaranta ba na boko, ba zai je na islamiyya ba, zai sana'a ba. Haka za a zura ma yaron nan ido har ya lalace. Sadda ya lalace, sadda zai fara hawa katanga yana satan mutane dukiya, daga nan ne sai idan mutane ya farga. Har a sawayi gari ya zo ya lalata ɗanka. Wannan dai yana daga cikin sakamakon watsi na marayu. Ni a garin nan na san wanda ubansu ya kwanta ya mutu, a uwarsu ta fara kwanta ta mutu. Uban ya yi ta ƙoƙarin yadda zai tallafi yaran nan su zama mutanen kirki. Kwatsam shi ma uban ya faɗi ya mutu. Yaran suka zama ba uwa bawa. Haka aka zura ma yaron ido. Ina gaya muku yanzu haka yaran sun zama gaggaggaggan barayi. Za su shiga gida su saci waya, in ma sun ganka a lungu su tare ka, su ƙwace, kuma kai saka ce komai ba. In kai magana su daɓa maka wuƙa, su kashe ka kuma. To irin wannan fa yana daga cikin sakamakon watsi da su da muke yi. Amma makwabci ya mutu, ka ɗauko wannan maraya ka haɗa da yayanka, kuka zo kuka haɗu mutanen unguwa, gwamnati ba za ta yi wannan ba har abada, ku ne za ku yi. Ku zo ku haɗu mutanen unguwa ku tallafi wannan yaran. Idan yaran nan Allah ya taimaka suka zama mutanen kirki, ku kaɗai za su amfana, al'umma ce za ta amfana. Amma sai ya zama na cewa haka za a zo abincin kirki wannan ba za a iya ba, sai ƙaryan addini da ƙaryan san Allah da manzansa. Kuma ga abin da manzo Allah ya ce, ni da mai taimakon maraya haka muke a gidan aljanna. Abin da zai baka mamaki ma, ma'abota addini da suke ƙaryan san addini, sai kaga har a tsallake wani ɗan duniya ya zo ya ɗauki nauyin su, ga ma'abota addinin ba su yi abin da suke kamata ba. Nan a Kano ne ke ban labari. Uban ya mata mace ce wanda mijinta ya mutu ya ban mata marayu. Da mijin ya mutu ya ban mata marayu, mijin kafin ya mutu duk wani abin da ka sani na taimako a unguwar yana yi. Ma'ana zan gaya muku cewa yawa unguwar halacci a sadda yake raye. Fatsan sai ya faɗi sai ya mutu. Yana faɗuwa ya mutu, yaran nan suka tagayyara. Duk unguwa aka rasa wanda ɗauki nauyin yaran da abin da za su ci. Sai uwar sai ta fita ta yi ƙwadugo, ta yi wani abubuwa, ta siyar, sannan ta zo wa ta ciyar da yaran. Aka zo yarinyar ta kwanta rashin lafiya, ciwon ko kunne ne menene, aka rasa kuɗin da za a kai ta asibiti, aka rasa wanda zai iya ɗaukar nauyin yarinyar nan ya kai ta asibiti, mareniyan nan a duba lafiyarta. Kun san wani abu mamaki? Wani ɗan daudu ya zo ɗauki nauyinta. Wani ɗan daudu ya ɗauki nauyinta ya kai ta asibiti. Duk ma'abota addini da ake zuwa a yi sallah da su a masallaci, duk ƙaryan addini muke. Amma in ka ji an ce ɗan daudu, ai kalma na farko zaka ce Allah ya tsine masa. Tsinanne ne a wajen Allah. Har baka kawo hadisi ka ce annabi ya faɗa, Allah ya tsine ma namijin da ke shiga irin ta mata. In ka gan shi a hanya ba za ka gaisa da shi ba. In ka gan shi ma kana mashi kallon wannan kawai direct yana da certificate ɗin zuwa wuta. Amma wani abu na alkhairi ya bayyana ya kamata a yi, wani ɗan daudi ya tsallako zai zo wa, ya zo ya yi, masu addini a unguwar sun kasa yi. Kai yanzu ba ka ganin abin da wasu ke yi mawaƙa ne, ‘yan fim ne, wanda ya kamata mu ma'abota addini mu ne a gaba, za ka ga ɗan fim kawai ya zo, ɗan nanaye ne fa. Amma za ga ya zo ya fito da buhunan shinkafa guda 100 yana raba mutane. Kai ka isa ka zo ka ce fim ɗin bai da kyau? In ka ce fim ɗin bai da kyau, to shi kuma abin da ya fa. Mawaƙiya ce, nan a ƙasa na akwai mawaƙiyar da ba ta da aure. Mawaƙiyar siyasa ne, ba sai na kira sunanta ba. Mawaƙiyar siyasa ce. Tana yi ma wani amshi ne kawai. A harkar siyasa ta tara kuɗi. Babban abin da take yi, za ta je gidan prison. Duk wanda yake da wani matsala sai ta ƙaramin matsala sai ta ɗauke mishi matsalar ta yadda za a sallame shi. Ta fitar da abinci ta taimaka.
Wannan mawaƙiya ce. Yanzu wayanda ta taimaka ɗin nan kai saka ce musu waƙa bai da kyau? Su yadda? Ina ma abota addinin da ya kamata su yi wannan? Ina ma abota addinin da ya kamata su yi wannan? Sai ƙaryan addini, sai ƙaryar wa san Allah da manzansa. Wala duk yaran da ake mutuwa ake barin su, wallahi haƙƙinsu ne yake bin mu. Sun zama 'yan kwacen waya, sun zama 'yan fashi da makami, sun zama 'yan garkuwa da mutane, wala duk haƙƙinsu ne ke bin mu. Saboda me? Ka duba yanzu a garin nan kawai mutane nawa ne suka mutu suka bar yara. Ka gaya min wanda suke ɗaukar nauyinsu. Ka gaya min. Kuma za ka ce a garin ba mu da rufin asirin da za mu yi haka? Babu. Ƙarshe yaran haka za su tagayyara. ‘Ya'yanka ba za su sha ba. Tunda ne muddan suna unguwan nan za su haɗu yaranka za su lalace tare. Amma abin kunya ne a ce ‘ya'yanka za su tafi makaranta, wanda yaran suna zaune a gida. Kuma wa ɗan maƙwabcinku ne. Kuma kai ma fa za ka iya tafiya. Za ka so a mai ‘ya'yanka haka? To in dai har ba ka so hakan ta faru da ‘ya'yanka, to kaka bari ta faru da ‘ya'yan wani. Shine karatun kawai. Wala dole sai mun gyara halayenmu game da abin da ya shafi taimakon marayu. Da dama mun san su akwai wanda wallahi ko makaranta ba sa iya zuwa. In an samu mutum ɗaya mai iya yi ko, to shi kaɗai ake bari da aikin. Sauran duk mutane ba za su yi ba. Amma kuma in kana so Allah ya sa albarka cikin lamarin ka taimaki maraya. Wallahi ka taimake su. Haka ba ma jira sai wani mai kuɗi yayi. Ai ku ne makwabcin ku ya mutu ya bari, ya mutu ya bari yara. Yaransa uku ya bari, yaransa huɗu ya bari. Ku nawa ne a unguwan ku haɗu ku yi meeting. Wane makwabcinmu ne kuma yana da haƙƙi na maƙwabtaka a kanku. Me ya kamata mu game da yaransa? Ba gaisuwa kawai za ku je ku yi ba Allah ya ji kansa. A'a, za ku yi zama. A nan masallacin mun sani akwai wanda yake zuwa nan wajen duk karatun da za a yi da shi. Baya wuce shi, na manta sunansa. Nan ne wajen zamansa, duk karatun da za a yi zai wahala a yi karatu da za a yi ran Asabar baya wajen nan. Kwatsam sai hatsari ya rasu. Kuma na ji labari an ce ya bai yara. Wani mataki aka ɗauka kan yara? Ƙarshe sai dai matar ta tattara ta ɓangaren. Can ta rayu ko kar ta rayu, wallahu a'lam. Ni ban ma san ma ya halin da ake ciki. Ta ba zama nake ba. Malam Nura. Kai ka ma ce yaran ma suna zuwa makarantar nan, ɗaliban ka ne. Eh? An ma rarraba yaran. Akwai wanda sun ɗauki nauyin su. Suna da yawa. Wallahi tallahi sai ba kuma karatun tarin su. Kar mu zauna daga mu sai yayan mu. Wallahi kan mu zama haka. Wallahi kan mu zama haka. Allah ba zai bar mu ba. Mu kula da ƴaƴan makwabtan mu. Mu duba mu gani, wallahi Allah zai taimake mu, zai yaye mana masifa. Ina gaya muku wannan shine masoman gyara da za a fara a society cikin unguwa. In ana so ta'addanci ya bar unguwa ko, to kar ka bar ƴaƴan wasu su lalace. Ka yi ba da gudunmawanka wajen ƙoƙarin ya za su gyaru. Musamman wa'inda aka ba su marayu ne. Wanda bai da ƙarfi kuma kana ganin sa ya kasa biya ma yayansa kuɗin makaranta, ku kuna da shi ku taimaka masa. Irin haka ne ake zuwa a samu mutane wanda suke daga waje wanda ba addinin mu ɗaya ba zo su kwashi yara. Nan fa a ƙasar da aka samu fasto ya fito, wai yana cewa almajirai suna yawo a titi an rasa yadda za a yi da su. Ya ce shi in dai za a bashi almajiran zai ɗauki nauyinsu. Me yake nufi? Kai ma ka gane abin da yake nufi a ƙasar nan aka yi wannan abin kunya. Ya ce in dai za a bashi wannan almajirai, ya ce duk gaba ɗaya dai za a basu ko nawa ne, ya ce shi yana da arzikin da zai ɗauki nauyinsu. Amma muna nan sai ƙaryan addini, sai ƙaryan san Allah, sai ƙaryan san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a aikace babu komai, babu wani shiri da ake yi. Allah ya kiyaye. Muke da lokaci. Wannan lamari muna kira zuwa ga mutane su duba su gani. Allah ya mana sabati.